Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da ke zo muku a daidai wannan lokaci kowace ranar Lahadi, inda muke tattauna al'amura da suka shafi aikin jarida, wuyarsa har ma da daɗinsa, masu aikin da kuma wanda suke tallafa wajen gudanar da aikin, da ma injina kai har da dokoki da sauran sharuɗa na gudanar da wannan aiki muna tattaunawa a wannan tebur. Bala Nasir ne kamar kullum da nake shiryawa kuma nake gabatarwa. Yau ma zan shugabanci wannan shiri tare da 'yan uwa abokan aiki. Gogon naku ya tafi ya dawo, Malam Yusha'u Adam Ibrahim. Yusha'u, barka da zuwa.
Masu sauraro, assalamu alaikum.
Shi kwaɗan ya nana ya tafi.
Shi ma to Allah da shi lafiya.
Abu abu. Sai kuma Abdullahi Yakubu na jaridar Leadership, wanda ya taɓa shigowa sau ɗaya. Abdullahi, barka da shigowa.
Barka ku ne.
To, kamar yadda muka sani, aikin jarida kullum muna bayyana cewa komai da ruwanka ne. Ba abin da baya tabawa, ba kuma inda baya shiga, sannan kuma ba abin da baya cewa. Matsawar wannan abin da za a ce din ya shafi al'amuran jama'a, walau amfaninsu ko rashin amfani a gare su. To, wani abu da yake muhimmi a cikin wannan aiki shine yadda take kasancewa a kotuna. Da yawa za ka je an ce an yanke hukunci ko kuma an shigar da ƙara ko kuma wasu abu da suka danganci irin waɗannan abubuwan, an kawo shaidu, lauyoyi sun yi kaza, waye da kaza da kaza da kaza, duk irin waɗannan abubuwan ne da suke faruwa a kotu, tun daga shigar da ƙara har sauraron ƙarar har sauraron shaidu da kuma yanke hukunci. 'Yan jarida suna nan suna bibiye domin kawo dalla-dalla abin da yake faruwa a kotu. Idan masu sauraro ba su manta ba, akwai lokacin da kotu a wannan gida ya taɓa tsayawa a kotu da gwamnatin jihar Kano. Kusan duk da aka yi wannan zama, duk kalmar da aka faɗa a wannan guri, gidan Rediyon Freedom ya yi ƙoƙari ya riƙa kawowa lauyan mai gabatar da ƙara da lauyan wanda ake ƙara, duk abubuwan da suka bayyana an riƙa kawowa dalla-dalla. Aiki ne na 'yan jarida wannan, kuma dolansu ne. Sai dai wani abu da masu saurare ba su sani ba shine ba kowane ɗan jarida ne lauya ba, ko kuma yi aikin lauya, ko kuma yi karatun lauya. Zan iya cewa ma ai kusan 'yan kalilan ne idan aka ce za a tantance waɗanda 'yan jaridar da suka yi aikin, suka yi karatun lauya ko kuma suka taɓa yin aikin lauya. Malam Shau, ka shiga kotu kusan duk inda ka yi aikin nan.
Neman labarai ba?
To ai dama ba ba kare mai laifi ka je ko.
Yawwa. Ka zo kai tsaye ka ce na shiga kotu, ai kaga kamar na kai kara ne ko an kai ko. To na shiga kotu da ko labarai gaskiya.
Za mu so mu ji irin ka'idoji da na kotu wajen, saboda ɗan jarida ba shi da wani matsayi na musamman da ake ba shi a kotu. Duk wanda ya zo kotu, ko lauya ne kai, ko wanda aka yi kara ne kai, ko kuma kai wanda ake tuhuma ne, ko kuma wanda aka yi kara ne kai, ko kuma kai alkali ne, ko kuma ma'aikatan cikin kotu, su kenan. Sauran waɗanda suka zo kotu bakin kotu ne, wasu sun zo ne kawai su saurari abin da ake. Ɗan jarida dai ba shi da wani matsayi na daban da aka ce nasa ne a cikin kotu. Ka gaya mana yadda aiki yake gudana a kotu a wajen ɗan jarida.
To, Bala, ka dai sani, kamar yadda ka faɗa a shimfiɗa, aikin jarida yana da ƙa'idoji, yana da dokoki, yana da tsari. Kuma kai a matsayinka na ɗan jarida, dama zuwa kai makaranta aka koya maka ainihin wannan aiki. Yayin da za a ce ɗan jarida zai je kotu ya ɗauko rahoto ya zo ya faɗa a matsayin labarai, to yana da buƙatar sanin dokokin ita kanta wannan kotu kamar yadda ya san dokokin aikin jarida. A ita ma kotu a Guri ne mai zaman kansa wanda kuma yake da tsari, yake da dokoki, yake da ƙa'idoji. To don haka ɗan jarida ana buƙatar sa ya san waɗannan dokokin, ya san waɗannan ƙa'idojin, ya kuma bi su sau da ƙafa kamar yadda zai bi dokoki da aiki na aikin jarida. Nan a ɓangare ɗaya dama ya riga ya san nasa na jarida. To idan yana son aikinsa ya daidai a kotu, to sai ya bi waɗancan ƙa'idoji na kotu. Kai hatta yadda za ka zauna a kotu sai an nuna maka. Saboda kotu ba kowane irin zama za ka je kai wa alƙali ba, kuma ba ko ina ake zuwa a tsaya saboda kai ɗan jarida wani ka tsaya a nan saboda kai kana so ka ɗauko labarai, ko ka zauna a nan saboda kana so ka ɗauko labarai. A'a, akwai ƙa'idoji. Sannan za ka tarar kotu suna da wasu kalamai waɗanda suke, misali yanzu in aka ce maka ex parte, kaga ba kowa ne ya san menene wannan ex parte ba. To wasu abubuwan sai kana amfani da basira ka kana tambayar lauyoyi ko kuma ma'aikatan ita kotu idan abin da ya shafi kotu ne. Ka san shin wancan mutumin ma da ya tashi yake gabatarwa da alkali wannan karar menene sunansa, menene aikinsa, sai ka san wannan. Idan misali aka zo kaga 'yan akwatuna guda biyu hagun da daman alkali, sai kaga mutum ɗaya a can, mutum ɗaya a can, to kowanne fa da matsayinsa. Wannan na mai ƙara ne, wancan na wanda ake ƙara ne, kowanne akwai inda zai tsaya. To don haka kana shigowa an ka san waɗannan ƙa'idojin, da ka shiga kotun ka san wannan mutumin da yake tsaye ƙararsa akai, ka san wancan da yake gefe shine mai ƙara. Sannan idan lauyoyin nan suka tashi za su gabatar da kansu, misali kowanne zai ce ni ne wane wane, na zo na tsaya ne zan kare wane wane, ko wanda ake ƙara ko kuma wanda yake ƙara. To don haka a duk lokacin da wannan lauya ya tashi zai yi magana, ka riga ka san waye shi, ka san wa zai yi magana a kansa. Saboda haka abin da za ka rubuta a ƙarƙashin sunansa to ɓangaren wane ne. Sannan idan alƙali zai yi magana, kaga zai yi magana ne ba a matsayin alƙali ba, ma'ana ba yana magana ba ne a karan kansa na alƙali, a'a yana magana ne a matsayin kotu. Idan misali aka zo ana so a bawa wanda ake ƙara beli, lauyansa ina ma a bashi beli, wataƙila lauyan wanda yake ƙara bai samu suka bai suka ba akan wannan. To idan alƙali zai furta wannan belin ko wani abu, ma'ana ya amince ko bai amince ba, to kotu ce take magana ba wannan alƙali. Saboda haka in ka zo rubuta labaranka, kotu ce mai zama a misali a No Man's Land ta ba wa wani damar a bashi beli. Kotun nan wace alƙali wane yake zama. To kaga waɗannan abubuwan ba kowa ne zai sani ba sai wanda ya aka ilmantar da shi a ɓangaren yadda yake gabatar da kotu. Yayin da lauyoyi ko alƙalai suke magana, zaka ji suna faɗa wasu kalamai kamar yadda na ba da misali da ex parte, wanda kai a matsayinka na ordinary ɗan jarida wataƙila baka san menene wannan ex parte din ba. To abin da ya kamata a gare ka shine ka tafi wajen lauya. Lauya, menene wannan ex parte, me ake nufi da ita? To zai gaya maka ita ce kaza, ita ce kaza, ita ce kaza. A'a, an ce order misali. In ka ɗauki turanci ka ce order, kawai umarni da ake baka. To amma a kotun ka an ce order ba umarni ba ne. A'a, wata dama ce da alƙali yake bayarwa. Ko dai ya hana ko kuma ya sa. To saboda haka ita ma kana buƙatar a yi maka bayani ka gane shin ita oda nan da aka bayar me aka bayar da ita, akan me aka bayar da ita, mecece ita. To saboda haka kaga duk waɗannan wasu abubuwa ne da suke bayan ko wajen abin da ka koyo a matsayinka na ɗan jarida. Saboda haka sai ka san waɗannan abubuwan sannan za ka san ya za ka fuskanci aikin jarida a kotu. Kamar yadda na yi magana a baya, hatta zama sai an nuna maka. Ba kawai zuwa za ka yi ka sa alƙali a gaba ka ɗau ƙafa ka ɗora ɗaya akan ɗaya ba. A'a, yanzu da za ga ma'aikatan kotu sun zo, in ana ganin darajarka da kimarka shine za a yi maka magana a hankali a ce sauke ƙafarka. In ko ba haka ba, wataƙila alƙalin ne da kansa zai ma kai sauke ƙafarka. Ya ma da sauƙi ma kenan. In ko ka kuma yana iya kai kama a saye ka, a ajiye ka na wasu 'yan mutane, 'yan mintoci ko 'yan awanni. Saboda me? Kamar raini ne ga kotu. Ita kotu gidan ladabtarwa ne. Saboda haka hatta zaman da za ka yi a ciki sai ka yi zama na ladabi. Kalaman da za ka yi amfani da su wajen magana sai ka yi da amfani da kalamai na ladabi.
Ko neman abu za ka yi a wajen, sai ka yi amfani da kalamai na ladabi. To wannan shine yake da nuna daraja da martaba na kotu. Kaga a matsayinka na ɗan jarida, ka zo kawai daga waje, ka zo zaka sai ka san waɗannan. In baka sani ba, to ƙarshen ta zaka yi taɓar gaza.
Subhanallah.
To saboda haka shi kansa ɗaukar rahoto daga kotu gaskiya wani irin yanayi ne muke samun kanmu, wanda in ba ka ba abin sau da kafa ba, to kwama cala za ka yi. Ƙarshen ta ka zo rubuta labarin ma ka kasa, don ba kamar kowane labari ba ne. An yi amfani da wasu kalmomi, an zube su, an tafi, ka kasa sanin me za ka yi. Sannan akwai yanayin da za ka je ka tarar cewa kana nan aka yi zama, amma ba lalle ne ka fahimci komai ba. Sai an fito, sai ka je ka samu lauyoyin kowane ɓangare, sai a maka bayani, a ce eh, ga zaman da aka yi, ga abin da ya kunsa, ga abin da ya kunsa, ni ga abin da na ce, ga abin da na nema, shi kuma lauyan wanda yake kare mai laifi ga abin da ya ce, ga abin da ya nema, shi kuma alkali ga abin da ya ce. Idan duk wannan ka samu wannan, kaga lauyoyi kenan a ɓangaren su. Sai ka koma, akwai abin da muke kira rijistara a kotu. Shi kuma shine magatakardan ita wannan kotu. Duk abin da ya shafi wani abu na ƙara a gurinsa zaka samu. Shi ma zaka iya zuwa ka nema ya ƙara ma bayani. Eh, ƙaran nan wane ne ya shigar da ita akan dalili kaza, yana neman kaza a gurin wane, kaza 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 kaza, ko kuma a'a, wane ne ya masa ba daidai ba, saboda haka yake neman a bi masa haƙƙinsa. To zai iya ɗauko wannan takarda ta ƙara da aka yi, abin da muke kira FIR, First Information Report, wato takarda ta farko ta korafin da aka kawo ta da gurin 'yan sanda. Ɗauko i gaya maka ga abin da ake cajin sa. Shi ta wannan takarda ta ƙunshi laifin da ake tuhumar mutum da irin karya dokokin da yi na kundin tsarin mulki na ƙasa, da kuma irin hukuncin da ya kamata a ce an masa, duk za a saka a ciki. Saboda haka wannan maka takarda zai maka bayanin wannan. Kaga sai ka daga to da wannan zaka tattara, sai ka samu labarinka. To kuma yau da gobe ita take sa mutum ya goge har ya iya rahoton yawa.
ya fara To Abdullahi Yakubu, kaji irin tarnaƙin da ke ciki. Mun sani dai cewa ɗan jarida ba shi da wani ba shi da wata dama ta daban sama da ta sauran mutane da ke ciki. In ka ɗauki aikin da yake yi, ba wata dama da aka bashi musamman a ce ga gurin zamansa, ga kuma irin abubuwan da zai iya yi a ciki. Inda ya samu guri dan zai tsaya gurin da sauran mutane suke zaune. To magana ita ce, mu a nan gida Najeriya, wasu kotunan suna da girma, magana tana wuyaci tunda ba amfani da amsa kowa a cikin kotu. Da ya ɗan jarida zai fahimci irin abubuwan da ake bayani a cikin kotu da kuma abubuwan da alkali ya faɗa, domin ba zai daidai ya ce ga ya faɗa abin da saransa ba, dole sai abin da aka faɗa ko? To da ya ake yi ne ake waɗannan abubuwa, duba da irin halin da kotuna suke ciki na rashin amsa kowa?
Gaskiya ne. Assalamu alaikum. Kusan sai in ce mai bayani na farko ya riga ya samu hanya ta yadda ɗan jarida wanda ya amsa sunansa kuma ya tsinci kansa a matsayin mai ɗaukar rahoto a kotu. Dama tun yana makaranta ya gaya masa cewa dole ne ya zama shi ɗinnan mutum ne wanda yake da kunnuwa na saurari. Ma'ana ya zama
ya ƙara biyan shi labari.
Yawa, saboda ba zai yiwu ka je a matsayinka na ɗan jarida za ka ɗauko labarin kotu ka tsaya kana wani kuskus da mutane, ko kuma kana saurara wani ko wata a gefe na wani surkullansa da yake ba. A'a, abin da ake buƙata da kai, za ka mai da hankalinka ne ka cokan akan abin da ya kai ka cikin kotun nan. Da abin da ya kasance ana gudanarwa a kotun nan na dangane da muhawara in ta kama tsakanin lauyoyi, to dole ne fa ka kasa kunnenka kuma ka zama kana rubuta, tunda dama akwai yadda muke takaita rubutu, rubutun Ɗaukan rahotanni a kotu ba irin rubutu ne na kaman malami da ɗalibinsa yana ba su suna ɗauka ba. A'a, dama an koya maka ka iya, akwai yadda za ka yi abin da yake maimakon ka rubuta shi in full, akwai yadda za ka rubuta shi a taƙaice, yadda kai ne in ka zo kaɗai za ka iya sanin menene ka rubuta a wajen.
A taƙaice ba.
Kake nufi da wannan.
Domin me? In ba ka yi haka ba, to za a gudu a baka, domin su lauyoyi ba za su tsaya su tsaye da aikinsu saboda suna jiran sai ka rubuta ba. Kamar yadda ɗan jarida ya samu kansa, shi ma kuma alƙali haka yake samun kansa, musamman a munan Afirka. Duk da cewa na ga kamar ƙasashen da aka ci gaba an riga an wuce wannan level ɗin. Yawwa, ba irin wannan ɗaukan rahoto na gargajiya yanzu ake ba. Yawwa, an riga an wuce wannan level ɗin, ma'ana an wuce wannan matakin ta yadda mai laifi ne ko wanda ake ƙara da sauransu, duk bayanin da zai yi ko kuma lauyoyinsa za su yi da wanda ake karewa da wanda aka yi kara, duk muhawarar da za su yi ana ɗauka. Kuma akwai mashin ɗin da yake fassara dukkanin abin da Yawwa, su a can ke.
Su a can kenan.
Amma mu nan tunda mun samu kanmu a cewa har yanzu muna ƙoƙarin ci gaba, ba mu kai wannan level ba, to sai ya zama na duk gaba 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 na abubuwan da ake tattaunawa dangane da wannan shari'a fa sai ka ɗauka. Saboda gudun kar abin da mai magana na farko ya magana cewa in ka zo rubuta labarin, idan baka ɗauka kamar yadda ya kamata ba, to akwai yiwuwar fa kai shooting over da ba abin da 'yan bal za su faɗa.
To Allah ya kyau, Allah ya kiyaye.
Yawwa.
Amma Yusha'u, ai kuna amfani da rikoda, kuna amfani da kyamara. Ai ba sai ba a amfani da ita cikin kotu ne tunda
Ai na gaya maka ita kotu
kyamara
in aka riga aka ce maka an je kotu, to akwai lokutan da za ka iya amfani da kamara, abin ɗaukan hoto ko abin ɗaukan bidiyo a cikin kotu. Akwai kuma lokutan da ba za ka yi ba. Lokutan da za ka iya yi shine kafin a ce maka alkali ya shigo ya zauna kan kujerarsa. Da zarar an ce maka kotu an miƙe, alkali ya shigo ya zauna, to fa babu wani mahaluki da ya isa i baka izinin kai wani abu in ba wannan alƙalin ba. Shi kaɗai ne tal. Duk abin da za ka yi sai ka nemi kai, hatta ko fitsari ne ya kama ka za ka fita, sai ka tashi ka yi musu irin gaisuwa nan tasu ta alƙalai sannan ka fita. Inda za ka yi wannan ka zo ka fita kanka tsaye ba kai ba, in ya ga dama kana da zai ce koma fita, ko ya ce wa ɗan sandan nan ya ajiye masa kai kafin ya gama shari'a. Ba a san wani abu na raini ibara a kotu. Sannan ba a san wani abu da zai zo kana yi ka ɗauki hankalin mai shari'a ko ka ɗauki hankalin wanda ake ƙara ko wanda yake bayani da shauransu. Wannan ɗaukan hoton da za a zo ana yi zai iya jan hankali, sai a zo a yi wani abu na ba daidai ba. Wannan kuma ana magana ne guri ne da wannan ya kawo a nema masa haƙƙinsa, ko kuma a wancan ana tunanin yayi wani laifi a bi ma wancan haƙƙinsa a hukunta shi. Saboda aka ba a san wani abu da zai zo ya ɗauki hankali. Amma ana cikin shari'a ka zo da kyamara kakas kakas kana ɗaukan hoto, za ka ji hankalin mutane. Ƙarshen ta sai alƙali ya wata magana mai muhimmanci wadda ba a ji an shiga cikin rekod ba. Kaga wa ya jawo kai ne. To shi yasa ba a san wani abu da zai jo ya ja hankali. Yayin da zaka ga an zo ana ɗaukan hoto ko bidiyo, to lokacin alƙali bai zo ba. Amma sai da zarar ya zo, in ya ga dama ya ce misali mai bidiyo ya zo ya saka ta a nan ya riƙa ɗaukar shi kenan. Tunda ai akan kai wata gaban ma da idan ta kama a zo da ƙasar na bidiyo a saka shi a kalla, alƙali zai ce ya ba da izini a kawo bidiyo da talabijin a saka a kalli wannan dan a tabbatar da shaida. To wannan hurumi ne na kotu. In kotu ta ga dama ta ce to shikenan, saboda muhimmancin shari'an nan alƙali ya yarda duk yan jarida ku kawo rediyon ku ku danna, zai ba da hukunci, za a yi. Wannan hurumi ne na alƙali. Amma a ka'idar rahoto na kotu ba a wannan. Saboda haka in kaga an yi wannan, sai in an gama zama an fito, to kakan iya fuskantar lauya yi maka bayani, ko ka fuskanci wancan lauya yi maka bayani, ko kuma shi wanda ake kara ko wanda yake kara duk za su iya maka bayani. Amma wasu sukan ce sun yadda lauyansu ya bayani a matsayinsu ko a madadinsu, saboda haka sai lauyansu ya bayani.
Amma a cikin ƙwaryar kotu wannan in kaga an yi, sai dai in alkali ne a karan kansa ya ba da dama, wanda ba a cika yi ba ma.
No.
Ba a cika yi ba gaskiya.
To amma tun da yake alkali ne kwamanda, ɗan jarida zai iya zuwa wajen alkali ya interview da shi akan wani kes?
A'a, babu. Ba a yin wannan. In iya hurumin ka shine ka je wajen magatakardar wannan kotu, tunda duk abin da alkali ya faɗa rubutawa yake, yana cikin rekod. Saboda shi kansa yana rubutawa. To shi magatakarda yana da iko da zai ɗauki wannan hukunci ya duba ya ce maka ga hukuncin da aka yi kaza kaza. Amma kai a matsayinka na ɗan jarida na ba za a baka wannan hukuncin ka je kai ba. Amma wata rana misali shikenan sai aka zo ana interview da alkali a matsayinsa na alkali, ka zo ana interview da shi, za ka iya tambayar sa wata misali ka ce wani irin hukunci ne wanda ya fi bashi matsala a rayuwarsa, zai iya kawo maka shi ya maka bayanin sa da shauransu. To kuma ko cikin waɗannan akwai bayanan da ba zai yiwu ya gaya maka su ba, amma dai zai maka bayani.
To Abdullahi, idan ka kalli yanayi na kotuna, akwai a iya cewa ɗaruruwan kotuna a jiha?
Akwai. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Saboda haka ko hannun gizo-gizo ba zai iya zuwa kotu ya jiyo abin da ake kullum ba. Shin ya abin yake ne? Ta ina 'yan jarida suke samu irin waɗannan kyasa-kyasai da ake yi a kotu su zo su yi bayani ko kuma su je su saurara su ji yadda ta ya ake suke yi ne?
To, kamar yadda tsarin aikin ya nuna, dama ba wai zuwa za ka zauna a gidan ko gidanka ka ce labari ya zo ya tadda kai ba. Kullum dama a matsayinka na ɗan jarida, a tsarin aikin ana so ya zama kana da kunnuwa da kuma mutanenka wayanda suke baka abin da ake kira privilege information.
Wato kunnuwa har da area mutum ya
Yawwa, ya zama kana da hannu a ko'ina. Kowace kotu da ka san tana da girma da abin nan, ko kuma ya zama da ko'ina kana da hannu, ta yadda in wani abu ko kuma an yi wani kes da baka nan, wani zai iya kiran ka ya ce wane kana ina, ina guri kaza, to ga fa kes kaza fa yau an yi kes kaza, ko kuma ana ma cikin kan yin kes din ya gaya maka ta waya ya ce maka to ku yi ƙoƙari ya bangan ku ba kuna iya abin nan. To kana jin wannan ka san abin da za ka yi, za ka ruga da gudu ka je wannan kotu ka bi dukkanin ƙa'idoji ka zauna, idan da raguwar kes ɗin ka saurara, idan kuma ka tara an gama to za ka bi dai tsarin da ya kamata ka je ka samu rijistara zai iya baka wannan kes.
Amma akan samu wani lokaci kamar kaga yarinyar nan Hanifa da aka halaka. Ai ba daɗewa sai muka je ga wanda ake zargi a kotu. Kamar irin waɗannan ta ya ake bibiyar irin wannan, tunda kowa ya sani cewa gashi gashi gashi, amma kuma ba mu ji an ce, mun ji dai 'yan sanda sun ce za su kai, in sun gama bincike za su kai kotu, amma ba mu ji an ce rana kaza za a je kotu ba, kawai sai muka ji an ce ai gashi an kai shi kotu. Kun kawo mana labari. Shi ita ina ake samun irin wannan bayanan misali?
Eh to, ai ka san a hukumomin tsaro 'yan jarida suna da wakilci, shine abin da ya kira kamar PPRO. To shi PPRO 'yan jarida suna da alaka da shi. Kamar yanzu ma da aka ci gaba, da ne da ba a abu, amma yanzu da aka ci gaba ma akwai wata mahaɗa da take haɗa shi wannan kakaki na 'yan sanda da kuma 'yan jarida. Muna da platform ɗinmu na social media a WhatsApp, yadda duk abin da zai faru zai turo mana cewa lokaci kaza, rana kaza za a gabatar da wani a kotu. Kaga mu da yake mu a matsayin mu na 'yan jarida ba za mu iya kai tsaye mu ce maka ai 'yan sanda ba su faɗa mana ba, domin sun turo mana cewa ga lokaci kaza fa za a gabatar da wani a kotu. Duk wanda yake kan wannan platform ɗin ya san za a gabatar da shi
Wani wanda ake zargi ko kuma wanda 'yan sanda za su
Abdulmalik Tanko. Yawwa, za su gabatar da shi. Saboda haka muna da labarin cewa ga lokacin da za a gabatar da shi, kuma waɗanda maybe ba sa kusa ko sun fita wajen gari aiki, Za mu sanar da su ta waya cewa fa gashi fa abin da ke neman fa za a gabatar da wani lokaci saboda muhimmancin kes ɗin. To in mutum yana kamar su Ungwagware nan kusa da ya ga ranar hukumomi haka, zai iya abin nan sauri ya zo kuma ya je ya halarci wannan zama na kotu da sauransu. In kuma ya missing, sai ya karɓa gurin abokan.
Na'am. Yushau, muna da ƙananan hukumomi guda 44 a Kano, a jihar Kano. Ba ƙaramar hukuma ɗaya da za a ce babu kotu a cikinta.
Gaskiya ne.
Kotun kuma ya danganta, muna da sahu-sahu na kotuna.
Haka ne.
Akwai ƙananan kotuna na shari'a, akwai matsakaita na ɗaukaka ƙara, akwai kuma babbar kotun shari'a wadda take a cikin birni. Sannan kuma akwai majistare, akwai high court. Wasu a wasu ba ko ina ake samun irin waɗannan high court.
Kamar gundumomi kawai.
Yawa, eh. To irin waɗannan duk shari'a ake yi. Za ka yi mamaki, ko kuma ce masu sauraro za su yi mamakin yadda 'yan jarida suke raba kansu, ko kuma ɗan jarida yake raba kansa, tunda dai shi ɗaya ne. Amma sai ka ji ya kawo rahoton waccan kotu, ya kawo rahoton waccan kotu. Ta ina ake saƙan ne?
To, wato kamar yadda na faɗa a farkon shirin, kai a matsayinka na ɗan jarida da aka koya maka aikin jarida, sannan aka tura ka a matsayin mai rahoto na ɓangaren kotu. Kaga kai an takaita maka aiki ne. Ba ruwanka da abin da ya shafi ɓangaren lafiya, ba ruwanka da abin da ya shafi ɓangaren noma da shauransu. Misali in an ce an ɗauke ka matsayin wanda za ka rinka rahoto daga kotu kenan. To saboda haka baka da abokan da ya wuce jami'an tsaro, rijistarori
na kotuna,
alƙalai na kotu Eh, alƙalan su kansu, lauyoyi.
kansu.
To waɗannan rukunin huɗu su ne manyan abokanka
a harkar aiki.
A harkar aiki. Sai na biyar, 'yan uwan abokan aikinka da suke harkar kotu. To waɗannan rukunan biyar su ne mutanen da za su zamanto kullum kuna tare da su, kullum kuna tattaunawa akan abin da ya shafi kotu. Don haka idan kai a matsayinka na abokina da watakila yau da safe da ka tashi ka biyo ta babbar kotun jiha, sai ka jiyo akwai wani muhimmin kes da za a yi, maza maza za ka ɗauki wayarka, duk abokanka na wannan harka za ka gaya musu, nan da nan sai ka ga an halara. Ko kuma rijistara ne aka kawo musu wani kes mai gwabi, saboda haka yana gani muna da kyakkyawar alaƙa da shi, kai an kawo mana wani kes, malam Yusuf, an kawo mana wani kes kaza kaza kaza, ina ga zai yi kyau ku zo ku ga ku ji yadda za a yi kes nan. Saboda haka ya gaya ma ranar da lokaci, sai ka halara. Abokan aiki an sanar da juna an tafi. Wataƙila 'yan sanda ne suka kamo wani, aka zo aka yi bincike, aka zo aka kawo shi misali daga wata ƙaramar hukuma, ya yi wani babban laifi, saboda kasan su kansu 'yan sandan akwai connectivity, akwai ma'ana
inda suke haɗuwa.
Inda ake haɗuwa, eh. Wani kes ɗin za a samu shi misali a Tudun Wada, sai an ɗauko shi don a faɗaɗa bincike, an kawo shi helkwatar 'yan sanda. Su ne za su zurfafa bincike, ma'ana musamman ɓangaren CID misali, su zurfafa bincike, wanda daga nan ne idan aka kammala wannan bincike za a zo a rubuta a ce to wane yau kotu za a kai shi. To kaga abu daga Tudun Wada ya dawo shalkwatar 'yan sanda. Saboda haka kaga kana da dama da zaka samu wannan information din ta hannun kakakin rundunar 'yan sanda. Saboda haka shi kuma da zarar an gama shiri, to shine kuma zai sanar da ku. Ko kuma wataƙila da aka tashi kes ɗin da aka zo sai aka tafi kotu kai tsaye, misali a Ungogo misali, ko kuma a Tudun Wada. Saboda haka kaga dai babu yadda za a tafi kotu sai hukumar 'yan sanda ta shigo, saboda ita kanta kotun ai ana duba abin da ake kira jurisdiction, a ina aka yi laifin misali. To an kaga a Tudun Wada ne misali, ko a Doguwa, ko a ina ne, to za a kai wannan kotun da take wannan ɓangaren. Ko kuma a in shi mai karar kai tsaye ya je ya kai kara kotu, saboda haka kaga kes yana kotu. To kaga ta nan zaka iya samu ta hanyar rijistarori na kotu, sai a sa a ai an kawo wani mutum, wata mata ta cire wa kishiyar ta kunne misali. Kes ne da zaka iya bi, sai ka buga abin hawanka sai ka tafi Tudun Wada, sai ka je ka ɗauko labari. Wataƙila ma za ka ɗan gaya abokinka ɗaya, biyu, uku, shi kenan ku haɗa mota ɗaya ko biyu uku ku tafi, ku je ku ɗauko wannan rahoto ku dawo. To kuma sannan kamar idan misali an riga an yi kes ɗin ma, kamar yadda aka yi magana a baya, Za ka iya zuwa da ka ji labarin baka makara ba, sai ka tafi kotu ka je ka samu rijistara, rijistara ya ɗauko fayil ɗin wannan kesin ya maka bayani cif. Duk wata tambaya da kake da ita kai ma rijistara, rijistara ya maka bayani. Shikenan ka zo ka rubuta labarinka. In ƙarin bayani kake so, akwai lauyoyin da suke wannan kesin. In ƙarin bayani kake so daga ɓangarorin su, idan kana da lambobin su, kasancewa ka rihota na kotu, sai ka buga kai wannan na yanzu na bi kes ɗinku na ji an ce an yi kaza an yi kaza, eh kaji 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 kaji, shikenan ka tofa nasa albarkacin bakin, ka tuntuɓi wancan lauya shi ma ka tofa nasa, kaga labari ya kammala. Ka ji ta ɓangaren lauyoyi, ka ji ta ɓangaren kotu, shikenan ka haɗa labari, sai ka zo ka faɗa.
Abdullahi, wasu lokutan sai mu ji kun je wajen kakakin kotuna da jihar Kano. Shi wannan kakakin kotuna ɗin, Baba Jibo Ibrahim, shi kuma waye ne? Me yasa ake magana da shi tunda ai ga lauyoyi nan, amma kuma ga kuma kotuna akwai rajistarori? Me yasa ake magana da Baba Jibo?
Eh to, abin da ya sa yawanci kake ganin Baba Jibo ke shigowa dangane da abubuwan da suka shafi kotuna ne.
Su a karan kansu.
A karan kansu. Shine kakakinsu. Domin tun da kamar yadda Malam Yusuf ya bayani, haka ba ka je gurin alkali kai tsaye kana neman wani abu da ya shige ma duhu ba. Shi bai da hurumin da zai tsaya yana maka wannan abin nan.
Doka bata ba shi dama izini ba?
Bata ba shi damar, ko kuma dai ba zai yiwu dai ka je ka samu alkali ya maka bayani ba kai tsaye. Shi Baba Jibo kamar misali a matsayinsa shi ne doka ta ba shi dama ya fito ya gaya wa 'yan jaridu ko ya haska musu, ya warware musu matsalolin duk da suka dame su, domin sauƙaƙa wa alƙalin da alƙalai mutane ne masu ayyuka da yawa a kansu. To amma shi zaman da yake kenan, na je kotu kaza ina bin kes kaza, amma da na je ko ba a ban haɗin kai ba ko a'a na ga na samu kes iri kaza, amma dai na nemi a min ƙarin bayani ko wani fashin baki dangane da wani abin da ya shige min duhu ba a yi min ba, shi yasa na zo gurinka. To Baba Jibo ba wani ɓata lokaci, zai zauna ya fayyace maka wannan abin idan ya sani. Idan bai sani ba, shi ma kansa sai ya taɓa alli da wannan kotun da ka je ka ɗauko labarin.
Ko kuma kake magana a kanta.
Yawwa, ko kake magana a kanta. Zai kirawo alƙalin a waya ko kuma ya ji da kansa ma idan har girman abin da kake magana a kai din ya kai girma. To sai ya je ya jiyo maka ga ainihin yadda abin yake. To idan ya dawo, maimakon kuma dai ana yin haka ne ba don wani abu ba, saboda gudun yin labari wanda yake mai cike da matsaloli. Kar a zo a bar ɗan jarida haka a sake ba a yi mai bayani ba, shi kuma ya yi labari a iya fahimtarsa, wanda kuma wannan na iya janyo matsala a daga ƙarshe. To shi yasa ake samar da irin wannan ofis ɗin domin 'yan jaridu su samu sauƙin tuntuɓar wannan mai riƙe da wannan mukami, ya yi musu bayani kamar yadda ya kamata, su kuma su zo su sanar da jama'a kamar yadda ya kamata.
Akwai wani kuka da na taɓa ji wajen ma'aikatan kotu cewa 'yan jarida ba sa mai da hankali a kan ita kotu, sai dai a kan ƙararraki da ke gaban kotu. Kotu tana buƙata a ce ga wani hali da take ciki, gine-gine kenan, ko kuma yanayin cikin kotun. Za ka tarar wata kotun ta ɓarke, ruwa ne na zuba, wata ba kujeru ko bancinan da za a zauna. Hali dai na la haula wala quwwata wanda kowa ya sani akwai irin wannan matsalolin. Ma'aikatan kotu sai su ce sai kaga 'yan jarida sun zo sun saurari kes suna ta bi ma, amma ga yanayin yadda kotu take ba sa furta irin yanayi. Wannan zargin ku ake wa?
Gaskiya ƙalubale ne. Na yarda da maganar su. Na yi rahoto daga kotu, ina jin na shekara 9 ina wannan rahoton. Saboda na je kotuna da yawa, kotu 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 da yawa. Kuma magana ta gaskiya, kamar yadda suka faɗa, ni kaina wata kotun in naje har sai na tambaye kaina, to me haka? Kuma akwai kotun da naje na tarar can an ajiye wani tsohon mashin, duk kura ta lulluɓe shi, can ga wani teburi na rubutu an ajiye, kuma alkali ya zo ya zauna, kuma mun zauna an yi shari'a an tashi. Bai kamata ba.
Wani kotun ka je ka ga duk ruwa ya cinye sama da shauransu da akwai. To gaskiya Ko gara, ko ka ga yanar gizo-gizo ta ko'ina.
Ko gara.
Wani lokaci ma za ga tsuntsaye sun yi sheƙa da a cikin kotu. Ka gane? To sai ka ga in ka je wataƙila kotun gwamnatin tarayya kuma sai ka ganta fes. To kaga magana ta gaskiya wannan ƙalubale ne akan mu ɗan jarida. Wajibi ne mu karkata mu mai da hankali kan wannan ɓangaren, domin wannan rubutun da za mu je mu faɗi halin da kotuna suke ciki, wato mun taimaki al'umma da yawa. Na farko mun taimaki mu kanmu kan karan kanmu, domin ka je guri ma ka zauna ka ji shi fes fes, ka ji zuciyarka ta nutsu da guri, wani abu ne. Na biyu mun taimaki su kansu alƙalan, domin su ma in zaka tona zukatansu zaka tarar ba sa jin daɗin zama yin aiki a irin wannan halin, sai dole. Shi yasa za ga wani ma bai damu ba ita daga kes, saboda gurin ba daɗi, ba kyau, ba tsafta, ba waye. Haka su rijistaras ɗin da shauran ma'aikatan kotu, in muka irin waɗannan labaran aka gyara, mun taimake su. Kai ko shi kansa wanda zai laifi a kai shi ya je guri ma inda yake mai tsafta da shauransu, tunaninsa da komai sai ya canza. Shi kansa lauya da zai je ya gabatar da ƙara ko ya kare wanda ake yana bibiyan haƙƙin wanda yake neman haƙƙinsa, ko yana kare mutumin da ake tuhuma, to zaka kare zai samu kyakkyawan tunani saboda irin gurin da za a kasance zai zo ya gabatar da ƙararsa ko wani abu makamancin wannan. Amma magana ta gaskiya wallahi ƙalubale ne wannan akan mutum jarida. Kuma na tabbatar maka da ikon Allah wannan maganganun da muka yi insha Allah sai an samu canji. Zaka tarar cewa yan jarida in dai sun ji wannan, wallahi a matsayin mu na waɗanda muke a yi wa al'umma aiki, to insha Allah za a yi wani mataki.
Abdullahi, za ka ƙara wani abu akai?
Kwarai da gaske.
Na'am.
Kamar yadda ya faɗa ne, kusan 'yan jarida ƙauyuka, ƙwarai da gaske, wayanda suke karkara, za ka ga cewa wallahi kwanaki akwai wani abu da ya kai mu kotu nan kusa, ƙananan hukumomin kusa da birni ba fa can nesa ba.
Musamman kotunan da ke nesa. Karkara, eh. Na'am.
Wato in ka ga abin da ke cikin kotun nan sai ka tambaye kanka, anya kuwa wannan guri ne da za a ce mutum zai zo ya zauna? Abin da fa ake nufi da kotu, ko kuma ake buƙata da kowace irin kotu da ta ansa sunanta, ya zama na a lokacin da ka shigo hurumin kotu ko kuma ka shigo ɗaki da ake kira kotu, kamata ya zuciyar kamata ka fara jin tana bugun, tana me zan ce ne, kana jin wani ɗarɗar saboda kima da kwarjinin wajen. Amma a ce kotu kwatar unguwa kuma ta fita kyan gani, ai gaskiya akwai buƙatar mahukunta ya zama su ma kansu an ja hankalinsu wajen wato bayan sun gama gyara hanyoyi, sun yi gadoji, to kuma su tuna da kotuna su ma a matsayinsu na abin nan rukunoni na zartar da abubuwan da suka shafi al'umma.
Kulawa da irin waɗannan wuraren. Gwamnati.
Yes.
Wani gidan alkali da na je a wani ƙauye, wata ƙaramar hukuma da bana son faɗi abu nan, wallahi ni dai kwano za a bani ma ni ba zan shiga wannan gidan kwana. Wallahi ta ɓangaren ma tanka kara aka zo da kara aka tanka aka rufe gefen gidan.
Subhanallah.
To kuma saboda Allah yaushe za ka yi tunanin wani mutum zai samu kyakkyawan tunani ya shiga wannan guri a matsayin gidansa ya kwana?
Wallahi. Wallahi.
To masu sauraro, za ku iya taɓa alli tare da mu ta layin nan namu na 09024414961, 09024414961.
Kuma Bala, wannan shi yasa zaka tarar wasu alƙalan ba sa kwana ma a garuruwan da aka yi su, saboda gurin kwanan ba a gyara musu ba.
Ba sa kwana. Wallahi.
Ya shi zaka tsammaci mutum zai kwana ana?
Wallahi.
Don haka sai dai ya je shari'a ya dawo birni, wataƙila ma ba kullum zai je ba saboda halin da ya samu kansa.
Wallahi. Dan wata kotun ma ko fanka babu.
To gashi an fara bugowa ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Ina muku fatan alkhairi.
Mu ma muna maka.
To barka dai.
Sunana Adam daga Azare a jihar Bauchi.
To Mallam Adam wai ya dawo kenan.
Malam Adam. Ai wancan satin ba da baka na ya
Mu har mana cigiyar ka.
Kwarai
bugo waya.
To madalla.
ƙwarai da gaske ina muku fatan alkhairi.
To ka ji Malam Adamu yadda ake cike ka.
Eh, tabbas kuma ni wannan karan ina da ɗan korafi da kuma yar shawara.
Na'am.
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 Korafi na dai na farko, gaskiya wannan tashar kusan a satuttukan nan samun ta yana mana wahala. To tari ba iya samun ta a inda muke samun ta a manhajojin da muke sauraron ta.
To. Na'am.
Inda mu muna saurare ne ta intanet.
Eh.
To Tari ba ma yanzu kaga kamar wani sati ma, satin da ya wuce, ina ga wannan satin da ya wuce ma kwata kwata mun kai wajen kwana 3 a majin ku. Kusan yau ma sai da ranan nan ne ma muka dawo muna iya kama ku.
To.
To da fatan wanda abin ya shafa za su gyara, saboda ita tasha ce wacce wurare da dama ana sauraron ta nesa, ba ya ta rediyo kawai ba misali.
Za su yi. Da kaina insha Allah zan je in gaya babban injiniyan gidan.
To madalla. Kuma sannan shawara ta ta biyu shine kamar wannan shirin galibi kusan koyaushe an daɗe ana magana kan abin da shafi aikin jarida.
Alhaji Jamilu. Na'am.
To ina ganin wannan ɗin dai abu ne mai kyau, kuma muna samun fa'idantuwa da ƙarin ilmantuwa da abin da ba mu sani ba.
Na'am.
To amma yana da kyau kamar yadda ake yi da ana ɗan tsarmawa da abubuwan da ke faruwa, musamman kamar yadda ake yi daɗin nan, ina ganin kamata a ce a ɗan rinka tsarmawa saboda wasu abubuwa suna faruwa wanda ya kamata a ce ana ɗan tattauna su.
Haka.
To amma akan takaita akan bayani akan abin da ya shafi aikin jarida.
Gaskiya ne.
To ni dai wannan su ne yan korafi na da kuma shawara ta, da fatan za a tashi lafiya.
To lalle Malam Adamu ya haska madubinsa na hangen nesa.
Mun gode.
Kuma gaskiya shawarwarinsa dukkaninsu masu muhimmanci ne in ka lura da su.
Sosai.
Gaskiya.
Eh.
To alhamdulillah. To ga wani shi ma ya bugo.
Kin ji ni?
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Suleiman Muhammad, ina kiran waya daga cikin garin Tambarawa Yamma.
To barka dai Malam Suleiman Muhammad.
To malam.
Wallahi na ji bayanan ku gaba ɗaya kuma ina muku fatan alkhairi.
To mun gode sosai.
A gode, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara.
To amin, amin, mun gode sosai.
Wannan magana ta kotuna musamman a yankunan karkara. Ni akwai yadda na je na tarar da zamin gero a kotu.
Kwarai kuwa. Wanda za ka gani ba.
Ni akwai inda na ga harawa.
To ban sani ba ne abin da zuciyata ta bani, na ce to wannan duk inda kaga irin waɗannan kayayyakin, to watakila ko na harkar abin da ya shafi kara ne.
To amma ai ya kamata a samu wani guri da za a killace wannan kayan.
To ai tunda kaga an sa a cikin kotu, watakila babu inda za
Babu ne. Ya shine ai, to ai wai ai muna korafi ne, ya kamata a samar da irin magana.
Haka ne.
Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Ina sirbar ku da aiki.
Barka ka dai.
Ina tare da Alhassan mai shayi dan mutanen Barko.
To Malam Alasan, barkon Bankura kenan.
Na'am.
Na'am.
To ni tambayar da zan yi ga baki. Za ga musamman kamar a ce akwai wakilin kotu, akwai wakilin gidan gwamnati da na masarautu.
Haka.
Shin tun kafin dama a ce mutum tun a wajen tun misali ta a makaranta ko position din da zai ɗauka ne, ko kuma a lokacin da ka samu kanka a cikakken ma'aikacin duk inda ita hukumar da take ƙarƙashin ta daga dama ta tura ka kawai shi ne?
Na'am.
In gaskiya kamar yadda kai magana ka ta ƙarshe.
Ina jin akwai wata zai ƙara. Na'am.
Tambaya ta ta biyu, sannan su 'yan jarida suna da damar da za su iya tafiya yajin aiki ne aka yi musu wani abu na ba daidai ba, ko kuma kawai ba wata doka da ta ba su dama, kawai ne dai kawai a yi musu da abin da aka ga dama kawai?
To wannan tambaya tana da tsauri ba san. To masha Allah, ba san wanda zai amsa ta ba. Amma maganarsa ta farko.
Yawa, to magana ta farko da yake magana akan wannan cewa ana zaɓar ma'aikaci, wannan a kai shi gidan gwamnati, Eh, wannan a kai shi kotu, wai ko a makaranta ake karanto wannan.
Daga makaranta.
A ba gaskiya ba a makaranta ba ne.
Idan ya
Shi ita a makaranta abin da kake koyarwa tsantsar aikin jarida. To in ka zo kuma jarida da kake wa aiki, ita za ta ga dacewar cewa ta kai ka ko ka yi ɗauko rahoto daga gidan gwamnati, ko daga masarauta, ko daga kotu, ko daga ɓangaren lafiya, ko daga ɓangaren noma, ko kuma a baka general ma, ko ina ana iya tura ka. To duk wannan gidan jarida da kake wa aiki ko gidan rediyon da kake wa aiki, su ne za su zaɓi haka.
To Abdullahi, amsa ta biyu wanda ya ce wai kuna da damar ku tafi yajin aiki ne, kasan Najeriya ta yi kaurin suna wajen harkar yajin aiki.
To.
Ba mu taɓa jin an ce da yan ƙungiyar 'yan jarida ta kira mambobinta su yajin aiki ba.
Gaskiya ne.
Ko
Kusan aikin mu gaban aikin 'yan sanda ne.
A zai wahala dai gaskiya a ce yau.
To ai akwai wani lokaci a baya da aka ce 'yan sandan suna shirye-shiryen za su tafi yajin aiki.
To za mu yi zuwa kawo haka, amma tun da muka taso 'yan sanda ba sa yajin aiki sai a 'yan kwanakin nan. To haka kuma tarihin jarida ma abin da ya nuna kenan, saboda na farko su ne suke sadar da mutane, sanar da mutane dangane da abubuwan da ke faruwa. Duk da cewa a ƙarƙashin a nan magana ta kasu kashi biyu ne. Na farko, akwai lokacin da 'yan jaridu waɗanda suke aiki a ƙarƙashin gwamnati za ka tarar da cewa sun tafi yajin aiki. Sai amma a nan akwai shirin da ake ba rufe gidan rediyo za a yi kwata-kwata ba ko gidan jarida kwata-kwata ba, a'a, manyan gidan, daga manyan gidan waɗanda suke riƙe da manyan mukamai su ne za su zo suna gudanar da an ƙwarya-ƙwarya aiki na sanar da jama'a halin da ake ciki.
ayyuka,
Amma ba zai yiwu a ce kwata-kwata ba kowa an rufe gidan ba. Eh, wannan ba zai yiwu ba. Amma dai ana iya samun irin wannan yanayi da manya za su zo su rinka gudanar da aiki tunda ma'aikata ba sa nan. Su kuwa ɓangaren wayanda suke ma da jaridu ko gidajen rediyoyi waɗanda
Ga wani abu. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kaje sunana Abubakar Sani, ina kiran ku da kashe kan gwargwar majalisa.
To Malam Abubakar Salisu.
To gaskiya ne abubuwan da ake tattauna abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda har kullum kuna wayar da kan mutane ne akan ma menene jarida ita kanta, to kuma yau gashi kun taɓa juna. To ni shawarar da zan bayar a nan a gare ku, ku ɗan jarida ne na farko, ko kuma akwai tambaya cikin dai shawarar tawa, tambaya ce ma dai kawai. To shi ne kamar ɗazu Malam Bala, ina jin Malam Bala ne kowa ne ina magana kan cewar kamar idan alƙali yana yin shari'a, to shi ɗan jarida za ka ga ko yana bayani ko kuma bai samu damar shiga ba, kamar ko irin shari'a ce ta manya haka wanda yake zai iya ɗauko rahoton da zai bayyana wa al'umma. To me zai sa kamar irin in za a gabatar da shari'a kamar za a ce ɗan jarida in yaki yake ko wani abu suna kan gaba, suna da wani alama wanda za ka ga suna da kariya dai da kowane irin tsaro haka. To me zai hana ainihin ba ta yi a ce ɗan jarida ma in ana shari'a ya dinga shiga ciki domin ga kwakwaf, domin shi shine gidan wanda baya gudun zai ba shi labari. Kamar misali shari'ar manya ta manya da ake haka, ka gani aka ce kamar irin manya dai haka ko wanda dai suke dai suka dafa wani madafun iko. To idan ana irin shari'a irin wannan a kotu, to kamata yi a ce a ƙyale yan jarida manya da ƙananan su, matuƙar a ce mutum ya cika shari'a na aikin jarida domin ya shiga ya gani. Kuma kamar irin maganar da kuke yi a wannan, akwai shirin da ake gobe, ina jin Afrilu mai ƙarfe 7 zuwa 8 ɗin nan na za ka bar gata ne dai ko shirin da wannan kai. To kaga ji a wannan shirin an samu ci gaba ɓangaren yan jarida, ko ni ne muku addu'a da mutane musamman matan gidanmu. Akwai kotun da aka je Aisha take faɗa take cewa an je ana shari'a. Alƙalin ma fita yake yi da mu dan Allah ka duba fa yayin shari'a ne ke fita da mu, kuma ga wai ban ɗaki sai dai a dan burade ban ɗaki din a kotuna kuma a cikin jihar Kano, ba ma a wajen Kano ba. Aisha ta ɗauko wannan rahoton take cewa da ta gaya wa Baba Jiwo aikin zai duba, kuma da aka duba kaga an samu gyara. Yana da kyau shugabannin mu da in za a yi musu shari'a su ma a dinga buɗe shari'a domin yan jarida su shiga su ɗauko abin kai da kai tsaye. Da fatan za ku dace lafiya.
To madalla.
To ai
Wataƙila bai fahimci.
Kotu tana hana wani shiga.
Babu Ba a hana 'yan jarida shiga ko ina, kuma ko da alkali ya zauna.
Ko shari'ar waye ce.
Ko shari'ar waye, in ka zo ka nuna kanka a matsayin ɗan jarida, duk jami'an tsaron da suke nan gurin ba wanda zai hana ka shiga. Za a baka dama ka shiga domin an san kai ne za ka fito ka faɗa wa al'umma ainihin abin da ya gudana a wannan kotu. Kuma hasali ma, in dai ka amsa sunanka na ɗan jarida, to ba za ka yi makarar da har alkali zai zo ya zauna a kotu ba ka zo ɗaukar kotu ba, zai wahala.
Sannan kuma bugu da ƙari, duk da cewa a haka na faruwa, amma kuma akan samu akasi ta yadda za ka ga ka san ba a tare an zama ɗaya ba. Akwai lokacin da za ka ga jami'an tsaro sukan kawo tarnaƙi wa 'yan jaridu, musamman wajen shiga kotu a lokacin da ake yin shari'a wacce take mai girma da sauransu. Za ga kusan za ga ana ta kawo wasu ka'idoji na abin nan, ba za a bar mutanen
Amma dai ba kotu ce ba a karan kanta ta.
A'a, ai shi ne ba zilas ne, na wasu ne daga cikinsu.
Eh, na jami'an tsaro ko?
Eh.
Na'am.
Shine don an taɓa samun irin wayannan matsalolin tare da mu a manyan kotuna haka na gwamnatin
Gashi ma ko a kes ɗin Kanu, Nnamdi Kanu, an samu wannan. Kaga sai da ya kasance sai da aka zaɓi 'yan jarida da za su shiga.
Da za su shiga.
Duk da cewa su kansu jami'an tsaron nan kila da zaka matse su, za su baka wasu hujjoji wanda zaka yarda da abin da suka yi, saboda shi mutumin da ya kasance ana tuhuma din, muhimmancinsa ga al'ummarsa, muhimmancinsa ga ƙasa da shauransu. To don haka kaga su ma kansu jami'an tsaro, saboda a tabbatar na farko ma dai shi a kare lafiyarsa da rayuwarsa, shi kansa alƙalin da zai zo ya zauna ya yi, dole ne a kare rayuwarsa da lafiyarsa. Haka ko kanku wanda za ku je da sauran lauyoyi da shauransu, to dole ne su kuma nasu ɓangaren jami'an tsaro su ɗau matakan da suke ganin lalle waɗannan matakan su ne za su tabbatar da hakan.
To ga wani ya bugo.
To wani ya sake shigowa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Barka dai.
Yau ina sanu.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Na ga an
To ina zuwa. Ana ba kan layin.
Ba kan layin ba mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka ka dai.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Madalla, Allah yi wa manyan baki barka da zuwa wannan shiri mai albarka.
To barka ka dai.
To suna na Jazuli Taga Mando.
Na'am.
Yawa ba Baladi, tambaya ta ga manyan baki ita ce, wai dama a haƙƙi na aiki na 'yan jarida akwai dama da za ka ga kamar gwamna za a iya tura mar wakilai na gidajen jaridu, yana da damar da zai ce da wani zai aiki ba zai ɗau wani ba, duba da yanayi na siyasa za ka ga an tura wasu, ka ji gwamna ya ce ba zai aiki da wani ba, ko an tura wata ministry a tura ɗan jarida zai ɗauko rahoto ce ba zai yi aiki da wani ba. A dokar 'yan jarida dama suna da damar yin haka.
To wannan na'am.
Sannan kuma ɗan jan hankali na da ɗan ƙarin haske akan maganganu da aka yi a kotu, gaskiya ne ni ka daure. Akwai wata kotu da na je a kusa da cikin garin Kano. Hakika wanda ɗan uwa na baya abin da ya faɗa ni na ga haka. Alkali yana shari'a yana ta gurin ina fifita da muji a ce a garin Kano, shi da alkali da ake so ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali inda zai gabatar da aikinsa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, amma a ce yana cikin yanayi na zafi wanda ba zai kula da abin da yake gabansa ba ma shari'a yadda ya kamata. Hakika wannan abu da kuka fito da shi sai dai a ce Allah ya saka muku da alheri. Wannan abubuwa da kuke fitowa da shi ku san da gwamnati da jami'an da ya dace ku kawo gyara a kai, Allah ya sa suna ji kuma Allah ya ba su ikon gyarawa. Wannan shi ne dan jan hankali na, ku tashi lafiya.
To kuma ina ganin iya inda za mu iya jan layin shirin kenan saboda karatuwar lokaci. A madadin ni kaina Bala Nasir da na shirya nake gabatarwa, da kuma abokin aiki na Yushau Adamu. Yushau, a yi sallama da masu
To masu sauraron mu, mun gode, Allah kai mu sati mai zuwa.
Da kuma babban bakonmu na yau. Yau kai ne babban bako, Abdullahi Yakubu.
A masu sauraro, alhamdulillah mun zo ƙarshen wannan shiri. Allah kai mu wani sati.
To a madadin ita Madina, ya haƙuri na ce mata Ba ta so ta ce a ce mata Madina, da Ima Dauda Bature nake cewa assalamu alaikum, sai sati na gaba insha Allah.
Na'ima.